Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da sahabbai a masallaci, sai ga wasu daga cikin Larabawan ƙauye sun zo birnin Madina, sun musulunta, amma malam suna cikin talauci da buƙata matsananciya, kaca-kaca tufafi. Wasu ma in za su zauna sai sun yi kame-kame kaga al'aurarsu, wasu ma in sun tashi haɗuwayensu ana gani wando ya yi mi ya ke ce maɗauri ya ke ci. Da dibinsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon su, bai ji daɗi ba, sai fuska ta canza saboda yanayin da ya ga mutane suna ciki. Sai ya yi magana, ya faɗi, ya yi kira cewa mutane su kawo taimako, su kawo sadaka, su kawo gudunmawa ga 'yan uwansu. Annabi ya wannan magana har sau uku. Wani sahabi sai ya ɗaga, ya tashi, ya je ya kwaso goma ta arziki, abin da Allah ya hore mishi, ya kawo, ya zube gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ka ba su. Suka ce yana kawo wannan gudunmawa sai mun kaga annabi huska ta tana kyalli, yana murmushi saboda abin da ya faru. To daga nan fa sai wanga ya tashi tsat, shi ma ya je tsakuro abin da gare ya kawo. Wancan ya tashi tsat, saboda wane ya buɗe mi, ya buɗe hanya. Nabi ya shawa wannan abin. To shine sai ya magana ya ce man sanna fil islami sunnatan hasana. Kadiba fa, sadaka, taimakon mabukata. To taimakon mabukaci shine ake hada da maulidi? Kaga ba a hada su. A taimaka ma mabukaci ba ɗaya yake da maulidi ba, shi ake magana. Kuma sunna a musulunci, malaman sun yi bayani abin da yake a musulunci sanan, ai kaga sadaka daman sanan nace ami a musulunci, taimako sananne ne a musulunci. To inda abu ba a yi shi ba, mutane sun ja sun yi shiru, ba su haɗa ba, ba su aikata ba, wani sai ya zo ya zakula sunna sai ya faɗa. Akwai ta dama, hadisin akwai shi, sunnar akwai, aikin akwai. Ya faɗa, ya yi aiki, mutane sun kaji sun kai ko sun kaga aikin da ya kai sun kai, to zai samu ladan yawan waɗanda suka yi aiki da wannan sunnar za a bashi ba tare da an rage musu komai ba a cikin sakamakonsu, a cikin tasu ladar, a cikin nasu aikin. Shi ake magana fa. To kai ko sai ka je ka kirkiro, ka kirkiro abin da babu shi, sai ka ce shine man sanna fil islami sunnatan hasana. Ka ji asali abin sadaka ce, hadisi ya inganta maka ji abin da an kai. Hujja ta takwas daga cikin hujjoji na bankaura shine wai duk abin da musulmai sun ka gan shi mai kyau, to har a wurin Allah wannan abu ma mai kyau ne. Kadiba fa, musulmai mutane in sun kaga abu yana da kyau, yayi ya dace a yi shi, to shi ke na wurin Allah shi ma mai kyau ne, ya yi a yi, zai ba da lada. To me amfanin manzon da an ka aiko? Ai don ya iyakance ya faɗi abin da ake son a yi ne, ba don a je a yi duk abin da aka ga dama ba. Kadiba fa, duk abin da musulmai sun ka gane shi wai yana da kyawu, to shi ma wurin Allah mai kyau ne. Allah ya tsare mu. Wai hadisin da aka faɗi wannan shine hujja. Don haka tun da har an same su sun ga maulidi na annabi mai kyau ne, don haka har auren Allah maulidi ma mai menene? Mai kyau ne. Alhaji kamalan, ka kwashi kayanka, hadisin ba yayi. Awo kaɗan matsa gaba, wanga hadisi babu shi. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Abin.